رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 14 ko? 14 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1443 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da nawa? 19 ga watan 12, shekara ta 2021 miladiya. Idan ba manta ba, mun yi darasi guda biyu a cikin wannan sura mai albarka, Surat Yasin. Za mu tashi darasi na uku a cikin wannan sura insha Allah ta'ala. Mun tsaya a aya ta nawa? Ta 40 daidai. To za mu dawo kan aya ta 38 daidai don darasin ya zauna yadda ya kamata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci wajen biyawa daidai da fassarawa daidai, ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Bismillah. Za ka taro wa shamsu ta ji.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Na.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون.
Satin da ya gabata mun tsaya daidai kan waɗannan ayoyi masu albarka, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, ita rana tana gudu ne don ta je matabbatarta, inda Allah Maɗaukakin sarki ya iyakance mata na cewa iya nan za ta tsaya kawai, shine li mustaqarrin laha. Zalika taqdirul aziz alim. Wannan gudun da rana take yi kaddarawa ce da tsari na wanda yake al-aziz, wanda yafi ƙarfin kowa, al-alim kuma wanda yake masani. Sai Allah ya ce wal qamar, haka shi ma wata, wata kira'ar wal qamaru aka yi shi da rufa, kaddarna wa Allah ya ce mun tsara masa manazila, wasu masaukai daban-daban guda 29 ko 30, hatta ada kal urjunil qadim, har sai ya dawo yadda ka san wato tsohuwar sangalalin abin jikin dabino ko tsohuwar tsumagiya ta dabino, shine al'urjun, ko kuma a Sakkwatawa ce sirɗaɗi, sai ya koma kamar sirɗaɗi. Idan mutum ya soke da ɗan wani abu, sanda haka ko katako, ya ɗauka abu ya makale mara a ciki, to ai sartse shine tsagar abin da ya makale a ciki, kuma sirɗaɗe suke ce masa. Saboda haka abin ciki sartse shine tsagewar da gurin yi ko fashewar, sirɗaɗe kuma wanda ya ɓuya. To shine sai ya koma kamar wannan shi wata. Shi yasa ɗabi'ar wata yana daga ɗan mitsitsi zai tashi, wato ɗabi'ar mutum ce, sai tashi ta girma har ya koma kuma ya tsufa. Bayan ya tsufa sai ya dawo rayuwarsa ta yarinta. Haka shine kal urjunil qadim. Sai Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha, ita rana bai dace da ita ba, an tudrikal qamar, wato ta riski wata, bai dace ba kowace. Walal lailu sabiqun nahar, sannan kuma dare ba zai taba kamo yini ba. Wannan ita ce fasarar da ba mu yi ba satin da ya gabata. Ko kuma dare ba zai taba rigayar yini ba. An fahimta da kyau ku? Shine fassara ta biyu da muka yi. Wa kullun fi falakin yasbahun, kowanne daga cikinsu yana tafiya a cikin hanyarsa, a cikin hanyarsa yake ninkaya tsakanin wata da rana. Shi yasa a nan, kamar yadda na ba da reference satin da ya gabata, Littafin Alhaji Bashir Tofa ya yi kyau, ya ba da ma'ana yadda ya kamata, domin ya yi amfani da, duk da ya yi amfani da maganganun scientist da 'yan falsafa, kuma ya yi amfani da ayoyi daga cikin Alkur'ani wanda ya riƙa muƙarana kusan, wato ya ba da ilimi mai ban ƙaye wanda dai mutum ya karanta zai ƙara yadda da sha'anin Ubangiji dangane da halittun sama da ƙasa da kuma tsarin su kansu watannin. Kaga ai malaman mu, akwai wani malamin mu da na sani yana da ra'ayin cewa shi da yawa yana da sabanin fahimta tsakaninsa da scientist akan abubuwansu da yawa. Amma a karanta littafin Kimiyyar Sararin Samaniya na Alhaji Bashir Tofa ya ƙara mun haske a wurare da yawa na cewa wato wasu abubuwan suna buƙatar ka san ilimin science ɗin kafin ka yi magana a kansa. Saboda wani abun yadda muke ɗaukansa mu a iya fahimtar mu ta Hausa ba haka yake scientifically ba. To shi yasa irin wannan yana da mahimmanci gaskiya, mutum ba field ɗinsa wani kawai ya faɗa abin da ya sani ya shiru. Domin su wanda suke a ɓangaren sai su riƙa ganin kamar ai kamar matsala al'ada ne. Idan ka zo za ka tara mata ka ce ai jinin al'ada ja ne, wasu matan sakare za su riƙa kallon ka. Saboda in ka yanke iya wannan kawai ba haka yake a gurin duka ba. Akwai wadda jinin ta baki-baki ne, akwai wadda kamar ruwan wanke nama. Kawai sai dai ka ba da wannan hoton cewa galibi jinin al'ada ya fi zuwa kaza, sannan zai iya zuwa kaza, ya danganta da abinci da environment, duk yana canja musu ɗabi'ar jinin al'ada. To kaga maganar akwai wato ɗan tattaunawa tsakanin malaman addini da scientist, magana cewa shin ga wanda suke karanta ma ko yan secondary, tsakanin rana da duniya wanne ne a tsaye? Ko duk ba wanda yake a tsaye? A ɗan karatunmu na geography na secondary school za a gaya ma cewa rana ce a tsaye ko duniya? To kaga wannan ayar ta nuna mana kai tsaye rana ba a tsaye take ba. An gaya mana gudu take, shine tajri li mustaqarrin laha, wanda hatta a science din cewa gudun da ita rana tana gudu a kowane sakan na kilomita 30 duk sakan. Saboda haka ga ba magana cewa rana a tsaye take, tajri li mustaqarrin laha. Sannan ranar na juyawa ita ma, duniya na juyawa ita ma, rana da wata kowanne kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana tafiya a ɓangarensa. Shine ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara za a samu rashin lafiyar rana ko wata, to idan wata ya shiga tsakanin duniya da rana sai a samu eclipse of the moon. Idan rana ta shiga tsakanin of the sun, idan kuma rana ta shiga tsakanin sai a samu na moon din. Wanda za ka ga har idan mutum ya fahimci wannan ilimin, hatta a addinance akwai littattafan da suka yi magana a haka, cewa akwai iya shekarun da mutum zai iya lissafa cewa to tun da suna tafiya a haka, nan da shekara kaza za a iya samun rashin lafiyar wata ko rana. Ilimi ne. Nan da shekara kaza ilimi ne idan mutum ya yi. Kuma wannan abin da ake so ga wanda yake karanta shi ya ƙara imani, ba wa kawai ya zo wa Allah karambani bai ce kaza, a'a, ya ƙara imani. Faɗa cewa nan da shekara kaza ko kwanan nan an yi, amma ƙasashen Turai lissafi ne za ka ji Turawa sun faɗa cewa rana kaza ƙarfe kaza za a yi rashin lafiyar kaza a waje kaza. Ilimi ne, ba cin karo da ilimin Allah Maɗaukakin sarki, domin ya riga ya faɗa. Har ana iya faɗa cewa idan ranar ta yi rashin lafiya ba a so ka haɗa ido da ita. Wanzu a zamanance sun gano wannan cewa wai zai iya wannan rays ɗin na rana, ka haɗa ido da ita ba da baƙin gilas ba, zai iya wa idon ka illa. To ka su wannan suka gano, amma mu tintini Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa idan rana ko wata ba su da lafiya, to wata babbar alama ce da ta faru na cewa ba cewa kai ka kalle ta ba, a koma a yi sallah. Ko da an gaya ma cewa minti kaza zai yi zuwa ƙarfe kaza ya ɗauke, to abin da ake buƙata a je a yi sallah.
Ba mutane su zo su shagala da wani abu. Za ka ga wani lokacin ma a lokacin da ranar za ta yi rashin lafiya ko wata, a lokacin akwai wasan Manchester da City da Manchester United, ba abin da ya damu mutane. Wataƙila in an ci a daidai lokacin suna shewa. To za mu ji a cikin wannan Alkur'ani cewa nan gaba a wata aya da Allah zai gaya mana irin wannan shagulgulan da mutane suke ana cikin yi, wasu ba su an karwa kiyama za ta tashi. Domin in dai irin wayannan alamun za su riƙa zuwa ba za a ɗau darasi ba, to wallahi kiyama za ta tashi mutane suna wasu abubuwa. Duk lokacin da aka samu aya irin wannan, to so ake mutane su gane cewa saban su ya girmama, sannan ya kamata su koma zuwa ga Allah. Wannan shi ake buƙata. To shine wannan wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Duk abin da kaji an gaya wa rana na yi, to kaddarawa ce ta Ubangiji wanda yake al'alim kuma masani, mabuwayi da yafi ƙarfin kowa sannan masani. Wal qamara, sannan wata Allah ya aje man masaukai guda 29 ko 30, shine qaddarnahu manazil, mun ajiye masa masaukai hatta ada kal urjunil qadim, har sai ya koma kamar wato a tsohuwar tsumagiya ta abin dabino ko sirɗaɗi ɗan ƙanƙani da ɗaɗɗe. La shamsu yanbaghi laha, rana fa baya dacewa da ita an tudrikal qamar, wato tariski wata. Walal lailu sabiqun nahar. Fasara ta farko shine ba yadda za a yi dare ya riga yini, shine Allah ya ce ya dulubu hadithan, kowanne bin kowanne yake. Ba yadda za a yi dare ya kamo yini, ya biyo shi yana gudu, to ba zai kama shi ba. Kowanne yana bin kowa. Yanzu dare ya shige gaba, rana ta biyo shi, yini ya biyo shi a baya, to ba wanda zai kama kowanne. Da ya zo ya kuma wuce shi, sai wanda ya wuce wannan, haka suke. Shine wannan lailu sabiqun nahar, ba za su dawo su haɗe ba. Wannan fasara ta farko kenan. Ta biyu shine babu yadda za a yi yini ya riga yi dare, dole sai an fara dare sannan za a yi yini. Wannan fasara mun faɗe ta satin da ya gabata, cewa abin da ya janyo ayar ba nassi ba ce, da nassi ce ba za a yi saɓani ba. Abin da ba nassi ba, ma la ya'tamidu illa ma'anan wahidan, shine ake saɓani a kansa. To saboda haka ayar cewa la shamsu yamma wala laylu sabiqun nahar, shi yasa malamai suka yi ta wato saɓani mai yawa cewa tsakanin dare da yini wanne yake fara zuwa. Yau muna daren yaushe? Yau Lahadi, daren Litinin ko? To wannan magana ita tafi ƙarfi, amma akwai magana da take sabanin ta. Kaga ranar Juma'a ana so a yi wa Annabi alaihi salatu wasalam, sai a ce za a yi daren Juma'a ran yaushe kenan? Ranar Alhamis da daddare ko? Sannan washe gari a dora. Sannan idan wata ya kama na azumi, ana fara yin sallah tarawih a wasu wuraren a ran da watan ya kama, saboda me? Saboda shine daren azumin. Sannan idan ana cikin azumin ana so a dace da Lailatul Qadari, daren 21 da 23 da 5 da 7 da 9, a wace rana ake yi? Ranar 20 ga wata shine daren 21, haka ne? Kaga wannan magana ta fi ƙarfi. Wannan magana ta fi ƙarfi. Sannan ba na manta ina tambayar malaminmu Profesa Muhammad Kabir Yunus, MK Yunus, akan wannan ayar. Nake cewa malam, wato dangane da wannan ayar cewa a walal lailu sabiqun nahar, sai ya ce mun, sai na ce wato me ya janyo aka samu niza'in mai yawa haka? Sai ya ce matsala kamar yadda na faɗa, ya ce ayar ba nasi ba ce, shine ya janyo. Ya ce amma ba ka ganin Allah Maɗaukakin sarki cewa alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Yace asali duniya da Allah ya halicce ta duhu ne a ciki, sannan ya halicci haske. Yace wannan yana nuna ma alama cewa dare ne farko kafin yini. Wato na ji daɗin yadda ya bani wannan misalin cewa wato wa khalaqa dhulu, ya ce kuma duk inda kaji Allah ya magana haske da duhu, ya ce zaka ga duhu Allah yake fara kawo kafin haske. Yace kai istiqra'in ayoyin gaba ɗaya ka gani, za ga gaba ɗaya duk inda Allah ya kawo su duhu yake fara kawo, domin kafin a halitta haske a cikin duniya duhu ne, sannan Allah ya halitta hasken. Sannan magana ta ƙarshe shine muka yi magana akan cewa Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi wa tuzbahu anhu yawm sabi'i. Duk wani abun haihuwa yana rataye a Yake da wato dabbarsa ta yanka, sai an yanka ba. Shi sa suna yake gaba da layya. Ga an ma haihuwa rana ita yau sallah kuma suna ragon ka ɗaya, to suna za ka yi, shi ne gaba da layya. Saboda haka sai annabi ya ce kuma za a yi masa yanka a yininsa na bakwai. Shi ne muka yi magana a kai. In aka haifi mutum yanzu a daren nan, to bai shiga yini ba, gobe ne yininsa na farko, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Kaga ran Lahadi ba ka da iskali. Amma aka haife shi gobe Litinin ko kuma yau ɗin nan Lahadi, amma da rana kafin rana ta faɗi, to yau ne yininsa na farko. Sai mu ce Lahadi ɗaya, Litinin biyu, Talata uku, Laraba huɗu, Alhamis biyar, Asabar. Na lissafa daidai kuwa? Yinin farko shine yinin Lahadin yau. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Ran Asabar za a yi suna. Saboda haka yininsa ake lissafawa, shine murtahanun wa tuzbahu anhu yawm sabi'i aw kama qala. To wannan shine dai abin da na so dama mu dawo mu ƙara faɗa dangane da abin da ya shafi ayar. Amma kamar yadda na faɗa, aya ce khilafiyya, ba nasi ba ce. Shi sa aka ji wasu sun faɗi saɓanin haka. Sai dai magana da tafi ƙarfi ita ce wannan magana da muka yi kawo dalilai a kansu. Sai Allah ya ce:
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ayatul lahum, lallai aya ce a gare su, wata alama ce a gare su na cewa anna hamalna, lallai mun ɗauko zuriyatahum, ‘ya'yansu. Shine fassara ta farko, ‘ya'yansu, ko kuma wasu malaman su ce wato zuriyatahum, iyayensu da kakanninsu, fil fulkil mashhun, a cikin wannan jirgin ruwan wanda yake a cike, da Allah yake hatta idza jaa amruna wa farat tanur qulna hamil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da ya hada jirgin ruwa. Bayan ya hada kuma ya ɗauko kowane, ya ɗauko wato kowane nau'in halitta guda biyu, mace da namiji, a cikin wannan jirgin ruwa gaba ɗaya. To shine wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum, aya ce a gare su na cewa mun ɗauko zurriyarsu. Kamar yadda na faɗa, malamai sun ce fassara biyu, wanne zai fi dacewa? ‘Ya'yanmu da jikokinmu aka ɗauko a cikin wannan jirgin ruwan, ko iyayenmu da kakanninmu? Iyayenmu da kakanninmu su aka ɗauko, domin zuriya tana ɗaukan wannan ma'anar. To amma ta biyu ita ta bi cewa iyaye da kakanni waɗanda aka ɗauko tun na asali, to shine zuriyatahu. Allah ya ce wa aya ce a gare mu cewa Allah ya ɗauko iyayenmu da kakanninmu bil fulkil mashhun, a cikin wannan jirgin ruwan wanda yake a cike, an cika shi tab. Wa khalaqna lahum min mithlihi, Allah ya ce muka halitta musu irin wannan jirgin ruwan ma ya rakabu na irin abin da za su hau. Shine malamai suka ce ina mithliyar take? Me Allah ya halatta mana irin jirgin ruwa wanda zai iya ɗauko kaya ya tafiyar kwanaki ko watanni a kan ruwa, kayan kuma mai yawa, zai ɗauko siminti tirela 5, 10 a kan ruwa, wanda ka ɗau dutse ka wurga cikin ruwa zai nutse, amma zai gan shi ya fi gida girma iya ganin ka kuma akan ruwa, ya ta tafiya watanni a kai. To wace irin halitta Allah ya yi wanda take kama da wannan, wanda yake a ban ƙasa shi kuma ba ruwa ba? Wace halitta ce, musamman a zamanin sahabbai Annabi alaihi salatu wasalam? Raƙumi. Kaga raƙumi da kake ganin sa, ai ko da shi za yake cewa afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, saboda raƙumi shine ƙarshen misali a gurin Balarabe. Allah ya ba wata baiwa, kaga yadda jirgin ruwa ke ɗaukan kaya, shi ma yana ɗauka. Jirgin ruwa ya Sati ɗaya biyu yana tafiya haka shi ma raƙumi sai tafiyar wata ɗaya yana tafiya bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba. Shi za a ga a yaƙin Tabuka ai shi aka da abinci ya ƙare shi aka riƙa sokewa saboda yana da rizabuwa a cikinsa. Sai a fasa tumbinsa, wani rizab ne, sai a fasa ruwa ne cinjim a ciki, kawai shi aka riƙa ɗiba ana sha.
Kuma ba a sa kaya a tsaye.
Na?
Ba a sa
Ka kuma shi ma ba a sa kaya a tsaye yadda ka gana lodi akan wane mutum. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Yadda kaga ana lodi a jirgi haka ake lodi a wannan karatu ne shi ma mai zaman kansa. Sannan kuma sai Allah ya mabbaiwa wannan kofatan nasa da kake gani ba kowane abu ne mai cutarwa zai ma illa ba, zai bi ta kan kaya da kusa da komai duk ya wuce ta kansa ba ta taba shi ba. Wane mutum? To shine wa khalaqna lahum min mithli, shine ba suka ce ina mithliyar. Mithliyar shine a wannan gurin cewa yana da juriya, shi za suke cewa safinatu sahara, wai jirgin ruwan dan dauri, safinatu sahara haka suke gaya wa shi ma raƙumi. Shine wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabu. To banda raƙumin kuma akwai wasu, kaga ana dora alfadari kaya a lokacin suna amfani da shi, da doki da sauransu. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. To ka iya cewa jirgin ƙasa ya zo yanzu, sai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mithliyan kenan. Shi ma jirgin ruwa yanzu sai a yi man lodi mai yawa yadda jirgin ƙasa kai yadda za a yi wani ruwa. Kaga mithliyar ta kuma fitowa. Shi sa Qur'ani mu'jizarsa da abubuwansa na banƙaye suna da yawa. Ya khluqu ma la ta'lamu. Duk abin da za a ɗauko yanzu yayi wato banƙayensa ya nuna bajintarsa, dama Allah ya faɗi zai yi. Duk irin jirgin da za a yanzu a ce ma a minti ɗaya yana gudun speed ɗin kaza, haka yanzu suke yi a China da Japan saboda tsabar ƙwarewa. To tuntuna Allah ya faɗa wa ya khluqu ma la ta'lamu. Za a halicci abin da ba kuma san su ba. Can sahabbai ba su jirgin ƙasa ba, amma sun yadda zai zo, domin ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamu. Sai Allah ya ce ni wato wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Sai ya ce wa inna sha, wane mutum, da mun ga dama in ji Allah no guri ko sai mu dilmiyar da su, domin ya jirgi ne ɗauko duniya gaba ɗayanta. Da Allah ya ga dama sai ya dilmiyar da su gaba ɗaya, a ce tilka ummatun qad khalat la ma kasabat wa lakum ma kasabtum, amma sai Allah ya ƙyale su. Kaga baiwa ce, muna godiya ga Allah madaukakin sarki a bisa ni'imar da idan da an dilmiyar da mu gaba ɗaya ba ma, domin iyayenmu ake gaya wa haka. Shine inna sha nugriqum fala sarikha lahu, ba wanda ya sai ya rakin da zai ƙwace su, ba mai kwatar su. Domin as-surakh ma'ana biyu, idan balarabe ya faɗi wannan kalmar tana da ma'ana biyu. Shine idan ya ihu yayin da musiba ta same shi ya ihu, shine as-surakh. Ko kuma idan ya yi ihun wani ya amsa masa, dai ɗabi'arsa shine idan mutum ya ce wayyo sai wani ya amsa ihu, to zai zo ya taimaka maka kenan. To shine suke ba da fassara biyu cewa fala sarika lahum, wacce ake nufi a nan? In mun inda mun ga dama wato za mu dilmiyar da su, fala sarika lahum, ba za su iya ihu ba, ko kuma babu mai amsa musu ihu, babu mai amsa musu ihu, ba mai amsawa in ma sun yi ihun gaban za kan za a yi. Inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Sai kuma ya ci gaba da cewa huɗu wanda shi dan zai wa ɗan wuta, ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. Ita ce kalmar da nake so mu san cewa fa akhlaftukum maw'idi, haka yake ko yawwa. Saboda haka Allah ya muku alƙawari kuka saba nawa alƙawari. To sai yake cewa can da ya gama huɗu ya zazzagi yan wuta, sai ya ce ku sani ma ana bi musrikhikum, ba zan iya rakin da ko kuma ba zan iya kwatar ku ba, shine as-surakh din. Wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba za ku iya kwata ta ba, ko kuma idan kun yi ihu ba zan iya muku komai ba, ni ma idan ne ba za ku iya mun komai ba. To shine fala sarika lahu, ba su da wanda zai ƙwace su, wala hum wato wala hum yunqadu, sannan ba za a tsayar da su ba idan Allah ya neme da su a cikin wannan ruwan.
Sai Allah ya ce illa rahmatan minna, sai dai kawai rahama daga gare mu, wa mata'an, da kuma wani ɗan jin daɗi, ila hin, zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai Allah ya ce
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum, idan aka ce da su ku kiyayi irin zunuban da kuka aikata a baya, shine ma bayna aydikum, da bargazar da mutum yayi a baya, ka riƙa tuno ta, ka riƙa neman gafara gurin Allah madaukakin sarki. Idan an gaya musu haka, wa ma khalfakum, da kuma wanda wato za ku yi nan gaba, ku kiyaye haka, kar ku saba wa Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce la'allakum turhamun, ku riƙa yin haka ko a gafarta muku. Mujahid Ibn Jabr yake cewa ai wa idza qila lakum, wa idza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum, sai ya ce ai min adh-dhunubi, ku riƙa kiyayar, ku riƙa tuno irin abubuwan da kuka aiwatar a baya na zunubai, domin irin tuna laifukan da kai yayin da ka saba wa Allah yana sawa Allah ya gafarta ma. Yayin da mutum annadamu tauba, yayin da mutum yayi laifi yake jin abin ya dame shi, to Allah yana yafe ma. Shine dama a sharaɗan tuba, annadamu alama fata, yin nadama abu abin da ya shuɗe ya tsere. Amma idan mutum ya ji ba komai, to wannan raina Allah ne, yana sai abin da yake nuna mutum ya raina Allah. To shine nan wa idza qila lahum, wato wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Da an gaya musu haka, wato me yake faruwa? Allah madaukakin sarki ya ce to ba sa jin maganar kenan. Sai ya ce wa ma ta'tihim la'allakum turhamun, ku kiyayi zunubanku wanda kuka yi a da da wanda za ku yi, ko Allah ya gafarta muku, ku kiyayi Allah. Wa ma ta'tihim min aya, ba wata aya da take zo musu, min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, face sai sun kasance mu'ridina, suna kauda kai, ai la yata'ammalunaha wa la yantafi'una biha, ba sa la'akari da shi kuma ba sa amfanuwa da wa'azin da ake musu. Duk wata mu'jiza da za ta zo ta tsagewar wata, ta zuwan Annabi alaihi salatu wasalam da kaza, duk wani mu'jiza ba ruwansu da ita. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ba wata mu'jiza da take zuwa ko aya ba sai sun kauda kai ga barinta. Me Allah ya ce?
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum anfiqu, idan aka ce da su ku ciyar. Mun yi magana akan al-infaq cewa ba iya ba da abinci ba ne, duk wani nauyi da zaka ɗauke wa mutum, biya ma kuɗin makaranta, kuɗin haya, kowane irin abu da zai ɗauke wa mutum damuwa, shi ake kira da al-infaq. Wa idza qila lahum anfiqu, idan aka ce da su anfiqu, ku ciyar ko ku yi ɗawainiya, mimma razaqakumullahu, dangane da abin da Allah ya azurta ku da shi. Kullum za ku ga masu kuɗi da hali, Allah Maɗaukakin sarki idan ya zo maganar dukiya sai ya ce abin da na ba ku ko na azurta ku, wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar da ni na ara muku. Inda Allah ya ga dama ba kai za a ba ba, kai kana cikin innama sadaqatu, amma sai Allah ya baka ya ce ɗau kashi 1 cikin 40 ka bayar. Wata baiwa Allah da ta tambaye ni cewa dala 10,000 nawa ne zakata, sai na ce mata ai sai an fara converting kuwa. Sai na tambayi masu harkar dala, sai ya ce 5.7 million shine kuɗin. Sai na ce mata to za ki fitar da naira 142,500. Ta ce ɗan wannan za a fitar? Na ce ɗan wannan ɗin. Ta ce amma me yasa wasu ba sa fitar zakka? Har yanzu bai farfaɗo ba, yana nan ina kallon sa. Har yanzu bai farfaɗo ba, ba a masallacin nan ba. Ba haka nake nufi ba. Mabukata.
Kenan ba kawai. To Allah madaukakin sarki ya ce qala alladhina kafaru, sai ka ji kafirai suna cewa lil ladina amanu, suna gaya waɗanda suka yi imani cewa anudi'mu man law yasha'u Allahu at'ama, yanzu ma ciyar da ma ba wanda da Allah ya ga dama sai ya ciyar da shi. Ka duba wata shegantaka irin ta shi marowaci ko za ka ga wato saboda tsabar shegantaka in ya tashi kafa hujja da kaddara yake kafa hujja, kuma saboda bai san cewa garin yin rowa shi maroci saboda tsabar rowa wani lokacin hakansa yake ba. A wani talaka ne da wani mai kuɗi, shi kuma yana da kyauta, mutum ne mai kirki. Sai suka zauna, ya ce wa abokin ɗan talakan nan ya zo su ci abincin mai kuɗin. Ya zo suna cikin ci, sai yake ce masa, wani ina da wani makoci da nake so in taimakawa, to ina neman shawara, ina tunanin in sai masa gida ya zauna ko in sai masa mota kiya-kiya ya riƙa haya da ita, ya tara kuɗin yayi. Sai ce wallahi Alhaji kar ka bai. Ya ce ai shi talaka, ai in ka ba shi wannan girman kai zai 10,000 za ka ba shi je karata. Sai da ya gama wannan ya ce ai, ya ce wallahi talaka haka yake, kar ka so ba bai. Sai ɗauko 10,000 sai ya ce da ba kai ne. Sai ba sai shiru gumi ya riƙa ke so masa. To shi ne illa shi marowaci da yashi idan ya tashi wallahi har kansa yake wa. Yanzu dan Allah ka duba tsiya, shi wancan da za a yi ba fa kuɗin ka ba ne. To idan muguntarsa ta tashi za ga har kansa yake wa. Allah madaukakin sarki ya ce an fi kumi ma razaqakumullahu qala alladhina kafaru lil ladzina amanu, sai wanda suka kafirta suke cewa suka ce wanda suka yi imani a nuɗe man law yasha'u Allahu at'ama, yanzu ba ciyar da wanda da Allah ya ga dama zai ciyar da kayansa, ba bawa Allah ba ne, in ya ga dama zai ciyar da shi. In antum illa fi dalalin mubin, ai ma antum, Allah ya ce lallai ma antum ba komai ba ne ku, ba kwa cikin kowanne yanayi illa fi dalalin mubin, ba sai cikin bata wanda yake mabayyana. Sai Allah ya ce
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Allah ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'd, zaka ji suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin da Allah yake ce mana cewa akwai za a tashi kiyama, kullum wannan annabin ya zo ya ta gaya mana za a tashi kiyama, za a yi kaza, wai yaushe ne? In kuntum sadiqina, an har gaskiya kuke faɗa. Ma yanzuruna illa sayhatan wahida, Allah ya ce ba abin da suke jira face wata tsawa guda ɗaya wadda za ta zo musu. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Haka Allah ya ce buza ce guda ɗaya da za a yi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ta'khudhuhum, ita za ta zo ta damƙe su, wa hum yakhisimuna, suna ta rigingimu. Wani ya kai matarsa ƙara gidansu, wani yana rigima da wani, wani yana tattauna da wani akan kulab kaza, wani ana wannan yanayin za a tashi kiyama wallahi. Shine wa hum yakhis ta'khudhuhum wa hum yakisimun, za ta kama su suna rigima a junansu. Wani ya je karɓar bakinsa cewa ya ce ba yanzu ba, suna yana jiran sa ya fito, ko kuma suna tare ana ta buga, sai fa idza hum bisahira. Allah ya ce fala yastadi'una tawsiyatan, ba za su samu iko ba aka yi wannan busar. Ana yin wannan busar ko wannan tsawar, ba su da ikon da za su iya ba da wasiya ba. Mutum ya je ba da wasiya cewa da Allah in na mutu ai kaza, ba wane mutum. Shine wala yastadi'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Kuma mutum bai zai koma gida ba, daga sallama da shi bai zai koma ba, an yi wannan tsawa, komawa gida ba babu ita. Sai Allah ya ce
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa nufikha fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho, fa idahum min al ajdath, sai ka gansu suna fitowa min al ajdath, daga cikin kaburbura, domin jami'i ne na aljadas, aljadas kuma yana nufin kabari. Sai gan suna fitowa daga cikin kaburbura, ila rabbihim yansilun, suna abinda bahaushe yake cewa suna silalewa, suna ta tafiya zuwa ga ubangijinsu. Haka za a yi ta tsirowa daga kabari yadda kaga wato shuka. Ƙalu, suna tashi da sun fara wannan sai su ce ya wailana, ya kai can mu, man ba'athana min marqadina, ko man ba'athana min marqadina, waye ya tashe mu daga wannan makwancin namu, daga ɗan kashin gida an tashe mu. Shine man ba'athana min marqadina. Marqad shine makwanci, inda mutum zai je kwanta ya bacci. Waye tashe mu daga nan? Hadha ma wa'ada Rahman, wannan shine abin da Allah ya alƙawari, wa sadaqal mursalun, sannan manzanni suka gaskata. Malamai tafsiri sun yi maganganu uku anan cewa qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, su kafirai ne za su ce ya kai can mu, waye ya tashe mu daga kwanciyar mu, daga ɗan kwanciyar nan da muka yi, waye tashe mu? To sai aka ce na farko wanda za su ba su amsa shine wato mala'iku, su ne za su ce hada ma wa'ada Rahman, wannan alkawarin da Allah ya yi ne, wa sadaqal mursalun, sannan manzannin da kuke ƙaryata suka gaskata. Ba ku kuna cewa bai kulu na mata hadal wa'adu ba, to su sun gaskata. Kun ji magana ta farko kenan. Magana ta biyu shine aka ce wato su muminai ne za su gaya musu haka cewa hada ma wa'ada Rahman wa sadaqal mursalun, wannan shine alƙawarin da Ubangiji madaukakin sarki yayi kuma manzanni suka gaskata. Wasu malamai kuma suka ce magana ta uku shine su za su ba wa kansu amsa cewa hada ma wa'ada Rahman, wannan fa alƙawarin da Ubangiji yayi ne wanda muka riƙa ƙaryatawa, wanda manzannin nan da muke ƙaryata su suka gaskata. To sai Allah ya ce in kanat
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Na'am.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce fal yau, a wannan yinin na yau, la tuzlamu nafsun shay'a, babu wani rai. Na'am, in kanat illa sayhatan wahida, ai ba zai wato ba komai bane a wannan ranar face wata tsawa ce guda ɗaya. Allah ya kuma maimaita kamar yadda muka biya a baya. Fa idahum jami'un, ana yin wata tsawar guda ɗaya sai ka gansu gaba ɗaya waɗanda suka mutun nan, ladaina muhdarun, sun halarto gabanmu, in ji Allah madaukakin sarki. Kowa zai zo. Wal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, a yau ɗin nan Allah ya ce ba za a zalunci kowa da komai ba, wala tujzauna, kuma ba za a saka muku da komai ba, illa ma kuntum ta'malun, ba ce abin da kuka kasance kuna aikatawa. Idan mun kalli wannan ayoyin za mu ga kamar ya nuna mana cewa busa da za a yi ranar alkiyama guda nawa ce? Guda biyu. Amma akwai wanda suke magana kan cewa busa nawa za a yi? Guda ɗaya? Guda uku. Wace da wace? Masu uku. Ai mun biya wasu ayoyi a baya, mantawa kuka yi. Cewa idan busa uku za a yi a suratul Zumar mun biya aya wadda ta ƙunshi ayoyin biyu ma, a busa guda biyu. Wani biha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha'a, yace thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Kun tuna ayar ko? To shine muka ce busa nawa za a yi? Busa uku. Idan uku ce, wace ce ta farko a busa uku? Domin malamai kamar yadda muka faɗa, wasu sun tafi akan uku za a yi, wasu suka ce biyu za a yi. To wace ce ta farko? Kowa ya mutu. To naji kowa ya mutu. Sai ta biyu, kowa ya tashi. To ina ta uku? Kowa ya dawo kenan ko ya wannan biyun na yadda akwai ta, masu guda biyu da ita suka yadda. To yanzu masu Mai guda uku, ta farko za su nemo mana ko ta uku. Na'am. Na'am. Yawwa, firgici. Shine su wanda suke magana akan guda biyun sun cire wancan ta firgicin. Domin akwai wanda kwata-kwata ba za su san an yi firgici ba ranar alkiyama. Kamar yadda Allah ya faɗa a ƙarshen suratul anbiya. Innal ladina sabaqat minnal husna ulaika anha mub'adun. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashahat anfusuhum khalidun. Sai ce ne la yahzunuhumul faza'ul akbar. La yahzunuhumul al-faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ika. Malamai suka ce wannan ayat tana nuna ko wanda firgicin da za a yi, ayat busar da za a yi a firgita, ko wanda Allah zai ɗauke musu kwata-kwata. Allah ya sa mu na cikin su. Saboda haka akwai wannan su kawai guda biyun can ne za ta same su, ta mutuwa gaba ɗaya, sannan kuma da ta tashi, wannan kuma ta shafa har annabawa. To wannan shine bambancin kawai. An fahimta da kyau ko? Yawwa, shine bambancin. Wanda Allah madaukakin sarki ya ce to a ranar ba zalunci kwata-kwata. Inna Allah la yuzlimu mithqala zarra. Allah baya zalunci ko da ƙwayar zarra. To shine la tuzlamu nafsun shay'a wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Sai Allah ya ce mu shiga aljanna sai mu tsaya.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Na'am.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Wane mutum?
سلام قولا من رب رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce inna ashabal janna, lalle yan aljanna, al yawma, a wannan ranar, fi shugulin fakihun. Shine abin da Bahaushe yake cewa suna cikin shagali. Eh, lalle wato suna cikin shagali, fakihuna, suna tattaunawa. Shine fukaha, shine wannan ya ba wannan dariya, wannan ya ba wannan dariya. Allah madaukakin sarki ya samu a cikin su. To sai ya ce hum, su waɗannan 'yan aljanna, wa azwajuhum, da matansu. Shi sa aka ce ba ibadar da za a maimaita aljanna sai aure. Ba sallah, ba azumi, ba kaga, amma aure Allah ya ce wa zawwajnahum bi hurin ne, aure za a kuma yi a aljanna. To shine ya ce hum wa azwajuhum, su da matayensu, fi zilalin, wato a wata kira'a fi zulalin, suna cikin inuwoyi, alal ara'iki, akan gadaddaji gado, muttaqiuna, kowa ya kashe gida ana tattaunawa kawai. Allah ya ce lahum fiha fakihatun, suna da kayan marmari a cikin aljannan nan, walahum ma yad'un, sannan duk abin da suke so za a ba su. Wani da muke da'awa da shi ya ce shi wallahi aljanna aure yake so, muka ce sai ka je kai ta ci a ruwan mu da wata aure wallahi. Shi wai awara yake so, shi awara zai awara da koko. Eh, walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Ai kaga wata tambayi Ibn Abbas cewa wato akwai gurasa a aljanna, ya ce ƙwarai kuwa, ya kawo mata wannan aya, walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Saboda duk abin da kake so, amma ba abin da zai sa mu ci awara nan mu je mu ci wata awara. Duk da ba iri ɗaya ba ce auren me ana zaune kalau. To sai ce lahum fiha faqiyatun wa lahum ma yad'un, duk abin da kake so Allah zai baka. Sai Allah ya ce salamu, aminci. Allah da kansa zai yi aljanna sallama. Shi za aka ce kaulan, wani zance ne da min rabbi rahim, daga Ubangiji mai jin kai. Allah ne zai ce assalamu alaikum, salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidin. Allah zai yi. Shi za aka ce ganin da za a yi wa Allah da maganar da zai yi wa 'yan aljanna ta fi aljanna daɗi. To kun ga tunda mun shiga aljanna sai mu tsaya nan. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Akwai babban malamin mu, limamin wannan masallaci, muna tare da shi, Sheikh Muhammad Rabi'u, muna tare da shi a wannan masallaci. Ko shakka babu gaskiya kamar yadda na yi masa tashi na kama ka, duk da ba bako ba ne a masallacin Huzaifatu bin Yaman, na cewa ya mana nasiha a nan ma haka za mu kuma. Ina jin daɗin ganin su a Wato a gurare da dama, musamman mu a matsayin mu na ɗalibansu, idan muka gansu a gurin, domin mun san suka ga kurakurai ko wasu shawarwari za su dora mu a hanya. To ko shakka babu zan kuma gayyato shi dan ya zo ya mana nasiha. Yau ma kuma an yi nasiha, duk da ba bako ba ne, a kira sallah ya mana sallah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, Allah madaukakin sarki ya kare shi, ya tsare mutuncinsa da kuma wato rayuwarsa gaba ɗaya. Malam, babban malamin mu, Malam Muhammad Rashid Fadal, mashkura. Insha Allah.
امتازوا اليوم أيها
أعوذ بالله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Yan uwa ne mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da dai kamar ba zan zo ba gaskiya, gudun kada a mun irin wannan tsiye, kar a mun tsiye.
Ai ba minti 10 muka ba.
To gaskiya yau dai ba abin da zan iya faɗa, illa in ce baki ɗayan ku ina son ku don Allah.
Allah.
Ina son ku don Allah. Ina son ku don Allah. Ko shakka babu wannan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske, a ce karanta littafin Allah ya samu mahalarta da za su zo cikin masallaci, ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala, ɗakin da ya fi komai tsada, ya fi dukkanin wani gida dukkansa, ya fi shi girma da daraja da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, a ce an haɗu don karanta littafin Allah da fassara littafin Allah, ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya abin da muke karantawa ya zamto ya ba mu ikon aiki da shi. Domin babban abin tsoron da firgici shine kada mu shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura." Malamai sun yi bayani dangane da ƙauracewa Alƙur'ani. Akwai ƙin karanta shi, wal iyazu billah. A ce mutum yana musulmi ya yi hannun riga da Alƙur'ani, ba shi ba karanta Alƙur'ani, baya zama a gurin da ake karanta Alƙur'ani. Wannan ya yi asarar zuwansa duniya, ko shakka ba. Bayan mutum kuma ya yi ƙoƙari wajen karanta Alƙur'ani, matanin Alƙur'ani, iya karanta shi, to abu na biyu da yake kansa shine ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa. Domin duk tafakkuri da tadabburi da Allah yake kira da a yi a Alƙur'ani, to idan baka fa san ma'anarsa ba, tafakkuri ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Afala yatadabbaruna alqur'ana, afala yatadabbaruna alqur'an, afala yatadabbaruna alqur'an." Wannan tadabburi idan baka san ma'anarsa, babu yadda za a yi tadabburi cikin sa. To alhamdulillah mun samu wannan abu guda biyu. To saura abu na uku shine mai wahala, shine bayan ka san ka iya karanta shi, ka san ma'anarsa, sai kuma aiki da shi. Da wannan ne ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdullahi dan Mas'ud, yake zaburar da mu 'yan baya da za mu zo bayan su. Sun kasance suna ɗaukan aya 5, 10 wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan suka ɗauki waɗannan ayoyi, sai sun iya karanta su, sun haddace su, sun san ma'anarsu, sun kuma kiyaye su. Umarni suke ɗauke da shi ko hani suke ɗauke da shi ko wani kwaɗaitarwa. Idan sun ɗabbaka, sannan su sake dawowa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara musu wasu ayoyi. Wannan abin da ake so kenan, mai koyi da su. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami falahu.
Mu iyakacin ƙoƙarinmu wajen dagewa wajen karanta Alƙur'ani ɗin, ƙoƙarin fahimtarsa, musamman tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imta mu, ya azurta mu, ya yi mana baiwa da irin waɗannan manya-manyan malamai ga su matasa, alhamdulillah, matasa ne kuma dattijai ne. Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Kullum abin da suke ta ƙoƙari shine su ga cewa yaya za a yi rayuwar matasa ta inganta, ya za a yi matasa su yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya za a yi mu samu irin matasan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. To irin waɗannan fitiya ɗin ake so a samu. Lallai dare da rana da waɗannan bayan Allah suka ɗauka wajen ƙoƙarin jan hankalin matasa. To wallahi mu ƙoƙari mu amfani da wannan dama tun kafin ta kuɓuce mana. Mu ƙoƙari a wannan lokaci, a wannan yanayi, mu ga cewar mun dage. Ba mu da gata sama da Alƙur'ani da uwa, ba mu da gata sama da shi, ba mu da gata sama da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu da aka karanta inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'un lahum fiha, ko ya ce me? Ta kure, ta kure. Kun san ina gaban su malam ga kuma hafizai a gaba na, sai a hankali. To wannan ko shakka babu abu ne na alfahari da farin ciki tare da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Muna roƙon Allah kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkaninmu Allah ya sa Alƙur'ani ya ƙara haskaka mu da haskensa. Allah ya sa Alƙur'ani ya zanto mai ceton mu ranar tashi alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda za a ce karanta ka hau matakinka ko mazauninka ko gidanka gurin da ayar ƙarshen karatunka ya ƙure. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai sa Alƙur'ani ya cece su ranar tashi alƙiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye mu shirya ta addini. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ranar tashi alkiyama mu zanto muna kishin gide akan gadajenmu, muna hira, muna hira, muna tattaunawa, muna faɗan abubuwan da muka yi na alkhairai a wannan gida na duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokin mu ranar tashi alkiyama a gidan aljanna. Ga mu ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah, Allah ya mana wannan gatan. Iyayenmu Allah ya ƙara albarka cikin rayuwarsu. Waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu. Waɗanda muke tare da su muna roƙon Allah maɗauki sarki Allah ya raba mu da su lafiya. Allah ya sa mu zanto masu biyayya gare su cikin abin da bai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya ƙara haɗa kanmu a duk yadda muke. Allah ka gafarta mana. Allah, idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu mutuwar shahada. Allah ka sa mu mutuwar shahada. Allah ka sa mu mutuwar shahada. Malaman mu Allah ya albarkaci rayuwarsu. Duk abin da zaka ba mu Allah, muna roƙonka Allah ka sanya albarka cikin sa. Duk abin da zai zamo zai kusantar da mu zuwa gare ka ya Allah, muna roƙonka Allah ka ni'imta mu da shi. Duk abin da zai jawo mana fushinka ya Ubangiji Allah ka nesanta mu da shi. Allah ka kare mu daga sharrin shaitan. Allah ka ƙara haɗa kanmu. Ina sake maimaitawa, wallahi al'azimu ina son ku dan Allah. Ina son ku dan Allah. Ina son ku dan Allah. Allah ya gafarta mana. Allah ya shirye mu shirya ta addini. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا.
وما أسرفنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا وهم على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.